Ita jam'iyya buɗaɗɗiya ce. Malam Nasiru El-Rufai zai shigo, mu ne masa barka da zuwa. Kowanne ɗan Najeriya yana da dama ya shigo kamar yadda yake da dama ya fita. Wannan rana ita ce muka gabatarwa da masoya da 'yan kishin ƙasa da duka al'umma na Najeriya kalolinmu, sababbin kaloli da aka canza, da shi kansa logo da tuta da kuma sabon tsarin mulki na jam'iyya sabo da muka yi wanda ya dace da wannan zamani da wannan lokaci, da kuma daga nan har illa masha Allahu wannan jam'iyya za ta yi amfani da waɗannan abubuwa. Bayan wannan akwai tsari na shi logo, wanda wannan alama tamu alama ce wacce take da ja a sama, fari a tsakiya, ja a ƙasa. A tsakiya akwai littafi. A cikin littafin an rubuta Education for All. Wannan da Turanci kenan, da Hausa kuma ana maganar harkar ilimi, harkar ilimi na addini da na zamani ga kowa da kowa kuma. Wannan shine alamar wannan jam'iyya tamu. Ai wannan haɗa kan jam'iyya zai yi. Wannan mutane mu a gurinmu matsala ce ta ba su iya ba kuma ba su gane ba. Haka dimokuraɗiyya tana da daɗi, tana da wuya. Duka tsari na jam'iyya ko na gwamnati, duk yayin da aka ce jam'iyya ko wata hukuma ta yi ƙarfi, to kuma ƙarfin al'ummar da suke cikin wannan tsari zai ragu. Haka kuma idan hukumomi suka rasa ƙarfi ko kuma a nan tsarin jam'iyya ƙanƙanuwa ce kamar yadda take a da kafin mu shigo, sai wani ya ce ma tasa ce. Amma wannan jam'iyya ta yi ƙarfi da gwamna da sanatoci da House of Reps da House of Assembly da kwamishinoni da Rabi'u Kwankwaso da Buba Galadima da gasunan manya-manya irin su Air Vice Marshal Ifemeje ɗin nan da sauransu duka suna ciki. To aka ga abubuwa sun canza. Na farko dai babban abin da ya taso shine zaɓen shekara ta 2023. A wannan zaɓe INEC, hukumar zaɓe kenan, bata iya fito mana da kalolinmu na kayan marmarin nan ba. Saboda haka da yawa mutane har da ni a ciki da na je ina neman ita wannan alama ta NNPP ban iya gani a kan lokaci ba. To haka ko mutane da yawa waɗanda suka je suka dawo akan ba su ga abin da za su zaɓa ba. Wannan ya tada hankali namu, kuma har ita ma INEC hankalinta ya tashi domin ta gane cewar abu ne wanda za mu iya kaiwa ƙara ko ba mamaki a hukunta su. Ai ba wani bayani da ya wuce wannan mutane ba su sani ba ko kuma in ce ba su iya ba, ba 'yan siyasa ba ne.